Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Cikar Najeriya shekaru 62 da samun 'yancin kai, labarin dai irin na bara ne. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce yana kwana yana tashi da raɗaɗin da mutanen ƙasa ke ji akan matsalolin yau da kullum, musamman ma batun yajin aikin ƙungiyar ASUU. Bayyana rahoton bidiyo na ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar APC Bola Tinubu domin bayyana lafiya da kuzarinsa ga masu cewa ya mutu ko majinyaci ne, ya janyo kace na ce, har ma mabiya PDP suna cewa kura aka lulluɓo wa 'yan Najeriya da fatar akuya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta umarci jam'iyyun siyasa su fayyace ƙarara hanyoyin kuɗaɗen da suka samu domin gudanar da yaƙin neman zaɓe, gudun kada sabbin shugabanni su ci zaɓe da kuɗin haramun a yi gini da tubalin toka. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Tun a ranar Asabar ɗin da ta gabata ne dai aka yi bikin cikar Najeriya shekaru 62 da samun 'yancin kai, wanda ya zo kamar kowace shekara ɗauke da bayanai irin waɗanda aka saba ji daga bakunan masu ruwa da tsaki kan shugabanci da sha'anin zamantakewar al'umma. A gefe guda, 'yan gwagwarmaya da ƙungiyoyin fararen hula na fayyace tasu fahimtar kan irin ci gaba ko koma baya da aka samu a tsawon wannan lokaci. Tuni dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa 'yan ƙasa jawabi irinsa na ƙarshe kenan da ya samu dama domin gaya wa jama'ar da yake mulka irin ƙoƙarin da suka yi a gwamnatance wajen inganta makomar al'umma, tare da yaba wa magabata 'yan mazan jiya waɗanda wasu 'yan ƙasa ke masu ra'ayin cewa ba don su ba da tuni ruwa ya ci mu. Ko da yake dai a halin da ake ciki yanzu ma, duk da ƙalubale na rashin gamsuwa daga talakawa kan irin mulkin da ake musu, akwai fannonin da masu mulkin suna ganin cewa sun yi namijin ƙoƙari wanda ya kyautu a yaba musu tare da ƙara musu ƙwarin gwiwa. Shugaba Muhammadu Buhari a jawabinsa da ya buɗe da godiya ga Allah da kuma mutanen Najeriya kan irin haɗin kai da goyon bayan da suke bashi har ya samu damar mulkar su a ɗaya daga cikin gaɓoɓi masu tsauri kenan da wahala a tarihin ƙasar. Muhammadu Buhari ya ce wannan jawabi nawa na samun 'yancin kai da ke zama na ƙarshe a matsayin shugabanku yana zama hanya gare ni ta ganawa da miliyoyin 'yan ƙasa da suke da yarda a kaina, suka tsaya mini da cikakken haɗin kai wajen jagorancin da nake yi wa wannan ƙasa, ƙasar da kowane ɗanta yana da cikakkiyar dama ta cin ribar abin da yake so a zukatansu cikin yanayi mai tsafta. Muhammadu Buhari ya ƙara da cewa ina cike da alfaharin cewa tarihi na a matsayin shugabanku ba ɓoyayye ba ne a idon kowa. Yunƙuri na a lokuta mabambanta, matsaloli da kuma nasarorin da na samu a matsayina na shugabanku na mulkin demokuraɗiyya abu ne wanda ya samu sakamakon amincewar kaso mafi rinjaye na 'yan Najeriya. Wanda kuma kamar yadda na faɗa ya zo ɗauke da ɗimbin nasarori a yanayi na ƙalubale mafi girma, domin lokacin da kuka zaɓe ni na fayyace ƙarar cewa akwai jan aiki a gabana, amma da yake tafarkin da muke kai na yarda da juna ne, sai muka ɗauki hanyar ciyar da kanmu gaba ƙarƙashin tsarin dimokuraɗiyya.
Our administration has given desired priority to the agricultural sector through a series of incentives to micro, small, and medium scale enterprises that resulted in creating millions of jobs.
Shugaba Buhari ya ce gwamnatin mu ta bayar da muhimmancin da ake buƙata a fannin aikin gona ta hanyar samar da tallafin ƙanana, matsakaita da manyan sana'o'i da kamfanoni, wanda hakan ya samar da ɗimbin ayyukan yi. Maƙudan kuɗaɗe da babban bankin ƙasa ya jagoranci bayarwa ga manoma da matsakaita da ƙananan 'yan kasuwa a fannoni daban-daban irin su shirin Anko Barowa, ya taimaka gaya wajen samar da hanyoyin dogaro da kai ga 'yan Najeriya a fannin abinci da kuma janyo hankalin mutane wajen ɗaukar harkar noma a matsayin kasuwanci.
Leading this initiative, the Central Bank of Nigeria's intervention in a number, as well as the Anchor Borrowers Program, had created the required leverages for Nigerians towards self-sufficiency in food and the necessary attraction for farming as a business. The growing contribution of non-oil exports, especially in agriculture, information and communication technology, as well as the performing arts to our national economy, will enhance our foreign exchange.
Yanayin da muka samu kai na bunƙasar fitar da kayayyaki da ba a fannin mai ba, musamman a ɓangaren noma, yaɗa labarai da fasahar sadarwa ta zamani, tare da samar da wani haske ga tattalin arzikinmu. Shi ma wani abu ne da zai bunƙasa samun mu a fannin canjin kuɗaɗen ƙasashen waje.
We are confronting current economic challenges such as debt burden, growing inflation, living standards, and increasing unemployment accentuated by our growing youthful population.
A yanzu dai muna fuskantar manyan matsalolin tattalin arziki da suka haɗa da nauyin bashi, ƙaruwar tashin kayayyaki, ƙuncin rayuwa da kuma ƙaruwar rashin ayyukan yi idan aka kwatanta da yadda matasanmu ke ƙaruwa. Waɗannan matsaloli ne na duniya, amma za mu ci gaba da yin ƙoƙari ƙarƙashin manufofinmu domin tabbatar da kaucewa illar da za su haifar.
These problems are globally induced, and we will continue to ensure that their negative effects are addressed in our policies.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kenan a kaɗan daga cikin jawabinsa na murnar samun 'yancin kan Najeriya shekaru 62. Da yake batun da ya yi na tattalin arziki ne, ya kyautu mai duba ga tasirin matakan da gwamnatoci ke ɗauka a manufofinsu tun daga samun 'yancin kan zuwa yanzu. Shin gaba muka yi ne ko baya? Masanin tattalin arzikin nan na kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi Kano, Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, ya yi mana fashin baki.
Na dai farko, mu gamsu cewa duk lalacewar da muke ganin Najeriya ta yi, canje-canje ana ta ci gaba da samunsa a matakai daban-daban. Shi kansa ɗorewar dimokuraɗiyya abin mu yaba ne, shi kansa 'yancin faɗa albarkacin baki abin a yaba ne, domin ba mu da inda ya fi Najeriya. Amma idan muka kalli arzikin da ƙasa ta samu a yanzu, ka kamanta da wancan lokacin, za ka iya cewa Najeriya mun samu koma baya ne matuƙa. Duk in ka ɗauki aikace-aikacen da aka yi su na gina tattalin arziki da a yanzu Najeriya take tutiya da su, za ka ga magabata ne suka yi su. Yanzu ka ɗauki matatun mu guda huɗu, daga 1965 zuwa 1989 aka yi su gaba ɗaya. In ka ɗauki ɓangaren wutar lantarki, duk su Kainji, su Jebba, su Shiroro, duk gabaki ɗayansu magabata ne suka. In ka ɗauki Ajaokuta, duk da ba a kammala ba, amma in ka bincika tun 1979, idan ka kamanta, mun yadda cewa an samu ƙaruwar yawan al'umma ba kamar da ba. Amma duk da haka, in ka kalli magabata, bashi mafi tsoka da aka fara ci 1978 dala biliyan 1 ne. Yanzu ina maka magana cewa ana bin Najeriya sama da tiriliyan 42. Haka in ka ɗauki abin da ake ce musayar kuɗaɗe, tun daga 1960 har 1986 dala ɗaya bata taɓa kaiwa naira ɗaya ba. Kai bincike ya tabbatar 1980 kowace dala ɗaya ana canza ta ne silai 6 ne da sisi. In ka ɗauki talaucin da al'ummar Najeriya muke ciki yanzu, ba za a kamanta da da ba, tun da yanzu mu muka fi kowa yawan matalauta a duniya, aƙalla kaso 61.1, wanda ana magana aƙalla mutane miliyan 100 na al'ummar Najeriya suna rayuwa ƙasa da dala ɗaya. Kaga dai 1980 Najeriya tana da jirage guda 43 suna shawagi a sararin samaniya, suna tara mata dukiya. So kawai fatan da muke, Allah ya sa waɗanda za su zo a nan gaba a ci gaba da ɗorawa akan ayyuka na alkhairi domin ƙasar a ci gaba da gina ta, domin Najeriya ƙasa ce mai ni'ima, ƙasa ce mai arziki. Abubuwa na ni'ima Allah ya wa Najeriya su, kawai Allah ya kawo mana shugabanni da za a tsaya mu ci gajiyar waɗannan abubuwa.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC. Sai dai kamar yadda kuka ji tun da fari, tun a ƙarshen makon jiyan dattawan ƙasa da ƙungiyoyin fararen hula suka fara bayyana nasu ra'ayin kan halin da ƙasar ke ciki. Usman Muhammad Gama shine daraktan yaɗa labarai na cibiyar da ke nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma.
Kungiyance abin da mu muke gani ya kamata a yi shine a zo a jajanta wa juna maimakon a yi murna ko a yi biki, domin dai ba a ga abin da za a zo a ce za a yi biki a kai ba.
Anya ku a ce a shekaru 62 da samun yancin kai babu abin da za a yi farin ciki da shi?
To dai a shekara 62 nan ba mu da wuta, ba mu da ruwa, ba mu da hanya mai kyau, ba mu da asibiti, harkar ilimin mu ta tabarbare. Ƴaƴan talakawa yanzu sun shiga kusan wata 8 suna zaune a gida saboda ainihin yajin aiki asibiti take. To ka kuwa a wannan me ya kamata a ce wanda yake lalle da ƙarƙashin mulkin Turawa muke, to da lalle ya zuwa yanzu ba shakka da mu wuce wannan halin da muke ciki. Kuma sannan abu ma mafi muni shine a wannan gwamnatin tamu da al'umma suka kasa, suka tsara, suka raka, suka tsaya he da suka tabbata cewa abin da suka zaɓa to shi aka ba su. Na zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Muna zamanin cewa ita wannan gwamnatin tamu ita ce kamar mai ceto wadda za ta saita al'amuran Najeriya, to sai ga sai da a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ina aka samu matsala?
Matsala dai gashi na an samu daga shugabanci aka samu, domin dai gara jiya da yau mu baiwa al'ummar Najeriya haƙuri wanda muka dai muka ta tallar waɗannan bayan Allah. Sannan muna kira da al'umma cewa a zo yanzu duk inda mutumin kirki yake ko a ina yake shi ya kamata a zaɓa, ba wai jam'iyya ko ɓangare ko yanki ba.
Usman Muhammad Gama kenan, jami'in yaɗa labarai na cibiyar da ke nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma, wato Global Political Research and Public Enlightenment. Hatta su kansu dattawan ƙasa irin su Alhaji Gambo Muhammad Danfas suna ganin cewa akwai abin da ya kamata a yi koyi da shi daga shugabancin magabata a ciki da wajen Najeriya, tare da nazartar waɗanda za su iya kwatantawa cikin mabukata mulkin ƙasar a yanzu, irin su gwaninsa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP.
Kamar irin a Iran an samu Ahmadinejad wanda ya gama ya hand over ya hau babu ɗin zai tafi sa gida. Ka duba ganin Ghana, abin da Roland ya yi, yana ci ya gama yana sojansa yana kurkuku aka zo aka kuma ba shugabancin ƙasa. Ga Mandela tam ɗaya. Duk irin waɗannan ya kamata mutane su dinga alƙadari da su.
Jam'iyyar ku ta NNPP, shi jagoran ku ana ganin kamar ba da gaske waccan takarar yake ta shugaban ƙasa ba, kamar yadda wasu suke zargi.
Kowa ya san Kwankwaso baya magana biyu. Ina yi ina yi, baya yi baya yi. Da ya fita daga PDP ɗinsa wani abu aka yi, da ya fita daga APC mai aka yi? Sannan suka kara da Buhari, wa shi ne ya na ɗaya aka ce shi ne na biyu ya yadda. To saboda haka a wajen Allah ake nema, a wajen Allah kuma Allah zai bamu. Saboda haka mutane su fidda ran su tsammanin cewar Kwankwaso ba zai zama shugaban Najeriya ba in Allah ya yarda.
Ana kallon kamar a nan jihar Kano ma kuna ta fuskantar matsaloli na manya suna fice daga jam'iyyar taku. Shi wannan ba abin wani ƙalubale ba ne ba?
Abin da siyasa ta gada kenan. In ka duba kana ganin kullum tururuwar da ake shigowa cikin NNPP, kai ka san abu an samu yadda Allah. Muna ta addu'a Allah ya riko da hannun Kwankwaso ya bashi Najeriya ya ba Abba Kano, kuma gashi alama duk ya to a haka ake tafiya.
Ɗan saran Kano kenan, Alhaji Gambo Muhammad Ɗanfas, guda cikin manyan 'yan siyasa a jihar Kano. Duk wannan yanayi yana zuwa ne a gabar da ƙasar ke tunkarar babban zaɓe na shekarar 2023, wanda masu neman gurbin shugabanci a matakai daban-daban suka gama wasa wukar buƙata. Kurum lokaci suke jira su fito da ita daga cikin kube. Domin samun damar gadon buzun shugabancin ƙasar nan dai, an daɗe ana nuna wa juna yatsa tsakanin manyan jam'iyyun nan biyu, PDP da APC, wanda APC ke jin cewa ta yi rawar ganin yadda za ta sake samun damar ci gaba da mulki, a yayin da PDP ke ganin mai jiya ta yi ballantana yau, kuma lokaci ya yi da talakawa za su yi wa kansu hisabi idan ma mulkin da ake musu kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko akasin haka. A Lahadin ƙarshen makon jiya ne dai wani sabon faifan bidiyo ya bayyana a shafukan sada zumunta, wanda asalinsa aka rawaito cewa Tinubu ne ya saka a shafinsa na Twitter da Instagram. An dai ganshi a cikin yanayi na motsa jiki akan keken tukawa da ke ajiye a waje guda. Kuma ya biyo bayan faifan bidiyon da bayanin cewa wasu suna yada cewa na mutu, wasu kuma cewa suke na fice daga jerin waɗanda za su fafata a takarar shugabancin ƙasa. To a zancen gaskiya ba haka abin yake ba, wannan shine zahirin halin da nake ciki, ina da kuzari, ina da ƙoshin lafiya kuma na shirya domin yi wa 'yan Najeriya hidima tun daga ranar farko, a cewar Jagaban Chief Bola Ahmed Tinubu ɗab'ance cikin wannan hoton bidiyo da ya yaɗa. To amma a wajen hadiman jam'iyyar PDP, musamman gidan ɗan takararsu na shugabancin ƙasa Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, wannan bidiyo babu abin da yake haskawa face neman yin wasa da hankalin 'yan Najeriya. A wajen Sharfa Kantin Kwari ma kurum kura ce aka lulluɓo da fatar akuya domin binne gaskiya.
Ni a lissafin da nake kallo, hoton ma ya fi shekara 4. Idan ba rami, me ya kawo rami? Idan har Tinubu ne, me ya hana shi ya yi jawabi a tabbatar wannan bidiyon sabo ne? Wannan ita ta nuna cewa harkar takarar Tinubu kawai an lulluɓo kura da fatar akuya. An zo ana so a caka wa 'yan Najeriya.
Wai wani zai ce ku gama kashe wutar da take cikin gidan jam'iyyar kuma da ta PDP kafin ku shiga hurumin da ba naku ba.
A'a, to wace wuta ce a jam'iyyar PDP?
Babu wutar.
Ai ba wata wuta, duk wata wuta an fi karfinta. Kuma duk siyasar da ka sani, in dai siyasa kake ba shan askirim kake ba, in dai jam'iyya ce mai lafiya mai al'umma, dole za ka same ta da ƙalubale. Amma ni ina so in gaya wa 'yan Najeriya irin halin da jam'iyyar APC ta jefa mutane, to ana nema su zo su ƙara cuso man da ta fita baya. Tinubu an yi sainin na zaman lafiya, me yasa bai je ba?
Gashi nan Kashin Shatima ya wakilci.
Wakilcin Najeriya, zaka wakilci mutum miliyan 60 zaka turo, so kake a je gaban Majalisar Ɗinkin Duniya yana matsayin shugaban ƙasar mu zai kare mu gaban turawan nan, so kake a kunyata Najeriya. Mu maganar da muke yi, Atikun nan dai da ba sa so shine da yardar Allah zai mulki ƙasar nan.
Matashi Sharfuddin Kantin Kwari kenan, ɗan jam'iyyar PDP a Najeriya. Ko a jihar Kano ma wasu mabiya jam'iyyar ta PDP suna da zaɓi irin na wake da shinkafa, wanda a cewar Abubakar Abdullahi Kana Baru, shugaban ƙungiyar matasan 'yan kasuwa magoya bayan Malam Ibrahim Shekarau, irin halin da Kano ta tsinci kanta a ciki suna buƙatar Malam Sha'aban Sharaɗa domin ya zama jirgin fito.
Wannan jam'iyya mai tsintsiya da ta lalata kasuwancin jihar Kano, ta tafi ta lalata kasuwar Sabon Gari, ta lalata Kwari, ta lalata Singa, ta lalata Ƙofar Ruwa. Duk kasuwar da take jihar Kano ɗaya ɗaya ce kasuwar da babu shari'a a kotu. To lokacin da zamu ja bargo mai bacci da munshari ya kusa. Don duk wannan abin da ta zai ta tafi can ba hukumar cibiyar mu ta kasuwanci ta sumar da ita, ta nemi ta kasara ta, ba dan da aka samu manyan mutane suka shiga cikin wannan magana ba, aka naɗa kwamiti, wanda wannan kwamiti mun yadda da shi, shi ma kwamitin mun zuba ma ido mu ga me zai aiwatar. Idan ya daidai tamina wa ɗana, idan bai ba za mu ɗora inda muka tsaya.
Suna kallon ita wannan gwamnatin mai ci ita ce ta bunƙasa harkokin kasuwancin naku, ta yi gine-gine da wasu abubuwa da aka yi.
Babu abin da gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje sai kassara kasuwa da kasuwanci Da dawo da martaba kasuwa da kasuwa, gine-gine, a yi gine-gine bisa ka'ida.
Da gine-gine.
A cikin kasuwar Sabon Gari akwai gine-ginen da kotu ta dakatar da a yi ma, ka je ka gani an bi umarnin kotu ko ba abu ba. Wannan tsari na Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, mutum ne wanda ya san Najeriya, duba da mukamin da yake riƙe da shi, sannan kuma mutum ne wanda ike matashi, yana da ilimin zamani da na Muhammadiyya. To wannan matashi Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, to kamata ya duk mai kaunan Malam Shekarau to i ƙaunace shi, dan suna da manufofi da irin ta Malam Shekarau.
Abubakar Abdullahi Kana Baro. Ba wai ga shi kaɗai ba, shi ma Musa Zankan Zaitawa, duk da kasancewarsa ɗan jam'iyyar APC, ya leƙo yana ganin cewa littafin da Malam Sha'aban Sharaɗa ya ɗauko wa Kanawa a ADP akwai tarin ilimi a cikinsa wanda zai ceto jihar Kano daga mawuyacin hali, don haka ya kyautu jama'a su yi wa kansu karatun ta nutsu domin tantance gaskiya.
Babu dalilin da mutanen karkara ba za ku tsaya ku yi wa kanku karatun kiyamar laili ba. Binnan fa an je an kwashe giran an dawo da shi bindi, kuma ba aikin ake a binni ba. Yanzu Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya shigo da littafi, littafin da zai zo buɗe ya karanta muku, a kawo muku taki, sannan a kawo muku iri, a muku hanyoyi ta yadda za ku fita daga halin haƙulayi. Amma wannan gwamnatin tamu ba sa son talakawan jihar Kano da talakawan karkara. Ko wancan shi makogarin da aka ɗauko shi aka saka shi, wai shine mai magana da yawon wai wannan tafiya, kafin rana ta faɗi kun faɗi saboda ba ku da nasara, ba ku biyo hanyar za ku ci nasara ba. Shi da yake magana wannan, yanzu abin da ake magana live stream ake akan harkar communication, an wuce wannan. Amma babu wani PRO da yake yawa jihar Kano wanda yake jin daɗi. Abin da ake so a ga PRO, he's nice to everybody.
Sauraro zai ce dama ɗan karkara ya daɗe yana kallon irin waɗannan maganganun da kake faɗa, kuma an zo an kai sai ga sun tura mota tabules da hayaƙi.
To da Sha'aban Ibrahim Sharɗe ta sai je ɗauko deputy ɗinsa daga Kano ta Arewa. Barau Jibrin Maliya zai ci zaɓensa, Kabiru Hassan Dashi zai ci zaɓensa, Abba Bichi zai ci zaɓensa. APC jihar Kano muna daga mata ƙafa saboda Malam Hassan Nada yana yin abin da ya dace.
Musa Zankan Zaitawa kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano. Su ma dai mutanen jihar Jigawa, musamman ma jam'iyyar PDP, suna ci gaba da fitowa domin bayyana ƙarfin jam'iyyar su da kuma ɗan takararsu na gwamna Santarakin Dutse Alhaji Mustapha Sule Lamido, da kyakkyawan zaton cewa nan da wani lokaci ƙanƙani za su yi jana'izar APC, kamar yadda makaji Najib Ɗanjuma Roni na shaidawa duniya.
Ni daga yanki na Kano hukumar Roni, daga Gwiwa, daga 'Yan Kwashi, daga Kazaure, babu APC, domin ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adam Inda Lahi mun gama rufe jam'iyyar APC, mun kona ta ma, mun gama da ita. Jana'izar ta rage mi nan ba daɗewa ba, cikin sati 1 zuwa sati 2 mai zuwa za mu jana'izar ta mu binne ta. Akalla matasa za mu karɓa mutum 6,000 a masarautar Kazaure. In Allah da za su ajiye tafiyar APC, za su ajiye kayan gwari, za su shigo tafiyar jam'iyyar PDP, tafiyar Alhaji Musa Basa Lamido ƙarƙashin jagorancin kwamanda ciyaman gobe ta Allah ce Alhaji Adam Inda Lahi harba sabuwa. Muna tabbatar muku da Santuraki zai yi mulki a jihar Jigawa, irin yadda Santuraki ya karɓu kullum muke yaɗa shi. Kuma alhamdulillah matasa sun fuskanta, sun gane APC ta ƙare a rawan local gamba. Zaɓa 11, akwati 145, duk akwati ɗaya akwai jagoranci na Alhaji Adam Indallah sama da mutum 1,000 akalla. Akwati ɗaya akwai akalla mutum 500. Akwati ɗaya zuwa akwati 145 sau 11, babu wani magana tsintsiya a ƙaramar hukumar Roni. Kuma Allah da same thing a ƙaramar hukumar Kazaure, haka daga Gwiwa, daga 'Yan Kwashi. Za mu yi taro na lalata tsintsiya a wannan shiya.
Matashi Najib Legansi na Santarakin Dutse ƙarƙashin ƙungiyar Gobe ta Allah ce harba sabuwa. Kuma a wannan gaba ne ƙungiyar 'yan takara ta jam'iyyar ADC ƙarƙashin shugabancin Muhammadu Bala Mai Haja ke sanar da magoya baya taron bayar da shaidar satifiket na tsayawa takara a gobe Talata da ƙarfe 10 na safe a ɗakin taro naman bayya da ke Gwammaja. Shaidar da za a bayar dai ta haɗa har da ta ɗan takarar gwamna na jam'iyyar, wato Malam Ibrahim Khalil, da sanatoci da kuma majalisar tarayya da kuma 'yan takarar majalisar jiha.
Sanarwa daga mai riƙon mukamin shugabancin kwamitin tsare-tsare na jam'iyyar Abba Sagir Ishaq, wadda shine ɗan takarar majalisar jiha na ƙaramar hukumar Tarauni. Kazalika ɗan takarar majalisar tarayya na jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar birnin Kano, wato Injiniya Sagir Ibrahim Ƙoƙi, ya amince da naɗin waɗannan muhimman mutane a matsayin 'yan kwamitin koli, wato Central Working Committee na yaƙin neman zaɓensa. Mutanen sun haɗa da Dr. Faruk Kurawa a matsayin shugaba, sai Dr. Ashura Aminu Yusuf mamba, da Dr. Yusuf Ibrahim Sharaɗa shi ma mamba, da kuma barista Naziru Adamu wanda shi ma mamba ne. Sauran mambobin sun haɗa da Alhaji Yahaya Inuwa Maimai da Alhaji Umar Idi da Alhaji Yusuf M Sagagi, sai Alhaji Sha'aibu Bala Indabawa da kuma Sharu Hadi Zangon Bare Bari. Sauran sunayen mambobin kwamitin za su zo a shirinmu na gaba, kamar yadda sanarwar ta zo ɗauke da sa hannun sakataren kwamitin kolin yaƙin neman zaɓen na ɗan takarar majalisar tarayya na municipal a jam'iyyar NNPP, wato Dr. Umar Aliyu Mustapha. Ba wai iya mabiya jam'iyyar NNPP din ne kurum ke gano wa kansu nasara tare da ɗora ɗamara ba, kujerar majalisar tarayya ta Kura Madobi Garin Malam ma tuni wasu hadiman gwamnati da 'yan jam'iyyar APC suka fara fayyace nagartar Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso a kanta, wanda kalaman Shehu Isa Direba ke bayyana irin riba da talakawan yankin za su samu idan har suka zaɓi Musa.
Mai girma Musa Ilyasu Kwankwaso mutum ne mai karamci, mutum ne mai kyauta, mutum ne mai daraja. Da haka ina kira ga al'ummomin wannan ƙananan hukumomin cewa su fito su zaɓe shi bil haƙƙi da gaskiya. In sun zaɓe shi, sai sun fi kowa cin roman demokaradiyya a siyasance.
Kai kana ɗaya daga cikin wanda kake da ƙuri'a a waɗannan ƙananan hukumomi ne?
Ko ban da ƙuri'a, haƙƙi ne idan na san alkhairin mutum in faɗa wa al'umma domin su zaɓe shi. Yanzu misali Ranabun Kura Kibiya, ai na faɗa cewa a zaɓi Dr. Aliyu Musa Kibiya, domin in ka zaɓi wannan za ka zo ka saka wakilcin addinin Musulunci a majalisar dokoki ta tarayyar Najeriya. Mutum ne wanda yake da wayewa ta zamani, yake da wayewa ta addini. Waɗannan mutanen za su wakilci arewacin Najeriya kuma su wakilci al'umma kuma su amfanar da al'umma, kamar yadda na faɗa akan Musa Ilyasu Kwankwaso cewa mutum ne da yake da jarumta, kuma in ya je majalisa mutanen Kura Madobi Garin Malam za su gane cewa a baya ma ba wakiltarsu ake ba, yanzu ne suka samu wakilci na ƙwarai.
SA Shehu Isa Direba, hadimin gwamnan Kano a harkokin yaɗa labarai. Haka ma dai makaji Bashir Shata Kabo ɗauke da lafazi mai kamanceceniya da wannan, inda yake ganin cewa taron ƙaddamar da takarar da Musa Ilyasu Kwankwason ya yi ya zama 'yar manuniya kan samun nasarar kowane irin ɗan takara da yake takama da yawan al'umma.
Duk wani ɗan takara da bai zo yau wannan taron ba, ko ɗan takarar majalisar jiha, ko ɗan takarar majalisar tarayya, ko ɗan takarar gwamna, ko ɗan takarar sanata, ko ɗan takarar shugaban ƙasa, in dai ba kai wannan taron a constituency ɗinka ba, a local government ɗinka, ka tabbatar cewar kai ba ɗan siyasa bane, kai magana cin zaɓe a wajenka babu ita.
Kai kana ɗaya daga cikin waɗanda suke da ƙuri'a a Kura da Madobi da Garin Malam ne?
APC ta ƙasa ma dole ne a rubuta sunanta da hakkinmu.
Suwa kenan?
Mu 'yan jam'iyyar APC da muka yi daga liman sai na'ibi muka APC nan tun muna da fararen sawunmu. Maganar jam'iyya a jihar Kano dole ne ka sallama wasu Musa Ilyasu Kwankwaso, maganar al'umma da taimakon su wa'anda aka yi a baya dole ne ka yadda Musa ya taimaki mutane. Musa dan siyasa ne, yana harkar nan ne dan al'umma da na binni da na ƙauye da na wa'anda suke ma ba a yankinsa ba.
Amma baka ji wasu suna zargin kana ɗaya daga cikin waɗanda ake jin ku gobe a waccan jam'iyyar, jiba a waccan jam'iyyar?
Idan da dan Musa Ilyasu Kwankwaso ne, da yanzu a jam'iyyar APC kafafuwa na a haɗe suke tsaf.
Bashir Shata Kabo, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Da yake batun na 'yan takarar majalisar tarayya ne, yanzu bari mu leƙa ƙaramar hukumar Kumbotso domin jin wani taro da matasan Ɗanbare masoya Khalid Shatima suka kirawo da nufin nuna goyon bayan su gare shi da jam'iyyar PRP, har ma Saminu Garba Officer Coach ke roƙo kan buƙatun da suke so mai taskira ya duba idan har ya samu dama ta wakilcin su a majalisar tarayya.
Ka zo ka ga yanayin da Ɗanbara take ciki tun daga bakin titi, ka ga yanayin da aka yi, abin da ya kai yanzu in Allah ya taimake mu aka ce an yi wannan titin zuwa Samaigu, Allah kaɗai san balu da zai shigo Ɗanbare. Babban ƙalubalen da Ɗanbare take fuskanta, tun 2006 na buɗe club a nan gurin, amma now babu yaron da aka zo a siyasance aka bashi appointment letter wadda zai je ya dinga samun kwabo da sisi ya dinga taimakawa 'yan uwansa. Wannan matsalar ni tana min ciwo. Duk Kumbotso na ma jama'u babu inda za a samu ƙuri'ar da Ɗanbare za ta zo da ita. Mu muke tsayawa akan akwati sai mu kai 11 dare. Da haka muna roƙon in Allah ya yarda wannan abu da kai na ma wannan alƙawari ka ci Ɗan Bare.
Kammala jawabin Saminu Officer Coach ɗin, sai muka ji ɗan takara Khalid Shettima na mai da jawabi akan irin nasa salon na siyasa.
Ƙaramar hukumar Kumbotso, duk waɗanda ake zaɓa da an zaɓe su sun zama sarakuna, mu kuma da muka yi zaɓen mun zama bayi. Ƙuri'ar mu ba a ɗauke ta a bakin komai ba. Wasu na cewa ko zuwa su nemi tabaraki a wajen jama'a ba za su yi ba. Saboda me? Saboda suna ganin cewa da san jama'ar da rashin san jama'ar, zaɓe zai zo, za su fito da kuɗi su je su samu su babba da jaka, ai abin da za a yi, an ci ba a ci ba an ci. To amma sako mara daɗi ga waɗannan mutane da suke da wannan tunani shine matasan ƙaramar hukumar Kumbotso sun ce enough is enough, ya isa haka. Kuma suka ce mulkin nan dai na Allah ne, shi yake bada shi. Kuma jam'iyya, duka jam'iyyun nan su ma na 'yan jari hujja ne, sai ka ba da kuɗaɗe manya za a baka, saboda takamar su jam'iyya ce take yin shugabanci ba mutane ba. Mu kuma wannan karan matasa muka ce za mu nuna musu cewa duk wani wanda yake rawa a ƙaramar hukumar Kumbotso, al'umma ne suka yi shi. Kuma daga ran da al'umman nan suka ce mun gaji, dawo, dole shi ya dawo.
Honorable Khalid Shatima, ɗan takarar majalisar tarayya na jam'iyyar PRP a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulaihat Yusuf Aji da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.